Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hukumomi a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya, sun tabbatar da harin da wasu 'yan bindiga suka kai a makarantar sakandaren 'yan mata da ke garin Maga, inda suka kashe aƙalla ma'aikaci guda ɗaya da sace ɗalibai. Lamarin ya faru ne da asubahin Litinin, lokacin da ɗaliban ke shirin tashi sallar asuba. Bayanai sun ce maharan sun faro makarantar ɗauke da muggan makamai, inda suka yi ta harbi kafin daga bisani suka tafi da ɗalibai waɗanda ba a riga an tantance adadinsu ba. Wani ne hari na baya bayanan da irin waɗannan 'yan bindiga suka riƙa kaiwa a makarantu suna sace ɗalibai a jihohi daban-daban na ƙasar, musamman yankin arewacin ƙasar mai fama da ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Makarantar kwanan ta 'yan mata na garin Maga a yankin ƙaramar hukumar Danko wato Wasagu a jihar. Yadda al'amarin ya faru, daga cikin wato malaman makarantar da ya zanta da BBC ya kuma buƙaci a sake sunansa, ya ce maharan sun hallaka malami guda da mai gadin makarantar a lokacin da suka kawo harin. Malamin ya ce maharan sun fara makarantar a lokacin da ɗalibai ke tsakar da barci. Sun shigo makarantar ne daga yamma riƙe da muggan makamai, da suka yi awon gaba da ɗalibai masu yawa, kamar yadda ya bayyana. Kawo yanzu muna tantance yawan ɗaliban da suka sace, saboda a lokacin da suka kawo harin ɗalibai da dama sun ɗimauce, lamarin da ya sa suka yi warwatsu, sai da safen nan ne suka dawo, kamar yadda malamin ya shaida BBC. Shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu, Honorable Hussein Aliyu Bena, ya ce maharan sun je makarantar ne a kafa ba kan babura ba kamar yadda suka saba kai hare-hare a yankunan. Ya kuma danganta harin da yadda wasu al'ummomin Zamfara da suka yi iyaka da ƙaramar hukumar suka yi sulhu da 'yan bindiga. Sai dai ya ce bayanin da suka samu babu labarin rasa rai. Sai dai ya ce maharan sun harbe mai gadin makarantar, wanda yanzu a cewarsa ke asibiti ana yi masa magani. Aliyu Bena ya ce kawo yanzu an tura jami'an tsaro zuwa makarantar da kewayenta domin kwantarwa da jama'a hankula tare da shirye-shiryen ceto ɗaliban da ke hannun maharan. Ɗalibai 25 aka sace. Sai dai wasu majiyoyin jami'an tsaro sun tabbatar da sace ɗalibai 25 a lokacin harin. A baya bayan nan jihar Kebbi ta shiga jerin jihohin Najeriya masu fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga. Haka zalika, sace ɗalibai a makarantu ba bakon al'amari ba ne a Najeriya. A shekara ta 2014 ne dai mayaƙan 'yan tada da ƙayar ba suka fara kaddamar da hari kan makarantar sakandaren 'yan mata da ke Chibok a jihar Borno, inda suka sace ɗaruruwan ɗalibai. Daga lokacin ne kuma 'yan bindiga masu satar mutane suka riƙe kaddamar da hare-hare kan makarantu tare da sace ɗalibai. Jami'an tsaro sun bazama. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kebbi ta bayyana cewa an tura dakaru na musamman waɗanda suka hada da 'yan sanda da sojoji da kuma 'yan bijilante domin nemo 'yan makarantar da aka sace. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar ta Kebbi, Nuhu Abubakar Katorkashi, ya sake tabbatar da cewa maharan sun shiga makarantar ne kimanin ƙarfe 4 na asuba a ranar Litinin. Ya ce 'yan sandan da ke makarantar sun yi musayar wuta da 'yan fashin dajin, sai dai da haka sun samu nasarar kwashe wasu daga cikin ɗalibai suka tsallaka katanga. Sai dai bayan kai harin, rundunar 'yan sanda ta sake tura ƙarin jami'anta zuwa makarantar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna addu'a tare da fatan Allah madaukakin sarki ya kawo ɗauki na gaggawa akan wannan al'amari.